To namijin da baya aihuwa me ya kamata yi akan naksil haiwanatil manawiya? Sai aka ce samu ganyen mangwaro guda uku ya nika shi, a samu albasa rabi a nika, a yi mixing ɗinsu, a sa ruwan zafi kafin ya kwanta ya sha. Allah shi ne shahid, mutanen da Allah ya kawo musu mafita akan jinya ban san adadinsu ba, amma ba wai magani ya warkar da su ba, Allah ne. Wa man yatawakkal ala Allah wa man yattaqillaha yaj'al lahu, Allah ya warkar da mu. An baka amsan ka? Na'am, sai waye? Na'am, wa alaikum salam. Na magana na bushewa guda 7 da lita 2, in kuma aka kai guda 14 lita 4, ya danganta da yadda mutum yake shan ruwa ne. In akan abin da ya shafi uric acid, in kuma hawan jini ne da matsalan gani, ba kaman ganyen gwaiba. Ganyen gwaiba mai matsalan gani da matsalan tumbi da matsalan hawan jini da matsalan kitsen zuciya, in ana tafasa ganyen gwaiba ana sha ana samun sauƙi. Kuma ganyen gwaiba yana improving na brain babba da yaro. In dai ƙwaƙwalwa ne, suka ce yana da sinadarai da suke da tasiri wajen wanke ƙwaƙwalwa, irin su vitamin E da vitamin C, sinadarai ne da suke taimakawa ƙwaƙwalwa. Kuma an ce ganyen mangwaro shi in za a sha ne guda 7 lita 2, guda 14 lita 4, ya danganta da yadda mutum yake sha. Ana so ne a wuni mutum ya mai da shi ruwan sha. Allah ya sa mu dace. Bari a fara daga nan. Na
Kamar malamin majiriya, in mutum ya zauna hakan nan sai kafarsa ya dinga kamewa, shi wannan
duka sign ne na uric. Abin da za ka yi shine ka daina cin nama. Kuma duk mutumin da yake da ƙiba akwai alamomin haka. Mutane suna wani kuskure guda ɗaya. Kun ga wannan gym da ake zuwa ba shi ake buƙata ba. Yanzu muna idar da sallar isha, ka yi tafiyan minti 15, ka yi dawowar minti 15, ka shiga gidanka ka yi wanka ka kwanta. Bayan sallan asuba ka yi tafiyan minti 15, ka dawo minti 15, ka yi wanka ka fita aiki. Idan ka yi wannan na wata ɗaya, duk cutar da take jikinka ya fi maka wannan zuwa gym ɗin. Dan shi gym ran da baka je ba kai sati ko wani commitment ya zo kuma matsalar sai ya dawo. Shi yasa aka ce abu biyu yana taimakawa mutum, shan ruwan zafi da tafiyan kafa. Shi yasa ɗan ƙauye aka ce ba zai taɓa samun matsala na cutar rabin jiki ba, saboda yana zuwa gona, yana zuwa kuma kasuwan ƙauye, sannan kuma yana zuwa hidimominsa. Kuma ka taɓa ganin ɗan ƙauye da ciwon zuciya? Mata ba sa damun su. In ga ɗan ƙauye mace ta ɓata masa rai, shi ya jawo. Sai ɗan birni, Allah ya kiyaye. Saboda haka a fara shan ganyen mangwaro. In aka fara shan ganyen mangwaro, da izinin Allah za a ga sauƙi. Wato shi fa ganyen mangwaro, ku gane da wani abu guda ɗaya. Wato idan mutum yana shan sa, ni na ga tsofin da ba sa iya tafiya, amma da suka fara sha Allah ya kawo musu mafita, yanzu har masallaci yana zuwa. Amma in ka tsinki na bakin hanya ko na makoci sai ka nemi izini. Ya gaskiya ne, sai kawo rigima. Na'am. Amin wala.
Ka yi magana batun illar cin magista.
Na'am.
Wanne ne ya kamata?
To, assalamu alaikum, ku yi haƙuri, ni ina magana akan addini ne, ba ina taɓa wani kamfani ko ina sukan wani kamfani ba ne. Duka mu musulmai ne, muna nema wa kanmu alternative ne. Abin da ya kamata shine sai ka duba kaga cikin magi na wanda muke amfani da su wanne ne bai da ɗanɗano. Akwai mana. Shikenan, kai ka ba da amsa ba ni ba. Shine the last alternative. Ƙwarai da gaske. Bai da wani ɗanɗano. Ai ku gane an hana mu cin kafi zabuwa farin magi ko? To in ka auna da farin magi da wannan, me bambancin satis? Kuma sorry to say, dan Allah ka je ka duba side effect nasa. Kuma na biyu, wallahi duk mutumin da ya rage cin waɗannan abu ne fa, an taɓa hira da wani cikin manyan ƙasar nan fa. Yan jarida ta tambaye shi ta ce yaya duk sauran shugabannin 'yan uwansa sun ragwabe amma shi bai ragwabe ba? Ya ce shi ya san abin da ya kiyaye yake ci kuma ya san abin da bai ci.
Yace ba za ka taɓa ganin sa ya ɗauki lemon kwalba yana sha ba. Yace in yana buƙatar asalin variety na lemo sai ya sa a so masa lemo a matse masa ya sha. In kankana yake so ya sha kankana. Yace amma irin waɗannan concoction ya ce shi baya yi. Yanzu ga Peerless, duk mutumin da yake shan Peerless ya yi ciwon kafa, ko ya so ko bai so ba. Duk wanda yake shan Peerless ya yi ciwon kafa. Anything energy drink, duk wanda zai sha energy drink sai ya yi ciwon kafa.
Wata na tambaya.
Na'am. Tafadhal.
A bari in faɗa.
Na'am.
Ta ce assalamu alaikum malam. Mace ce tun da ta haihu ba ta yin sha'awa kuma. Tambayar kenan.
Amsa akan abin da ya shafi matan da ta aihu, sha'awa ya ɗauke mata, dama tun kafin ta aihu tana da ciwon sanyi. Kuma da za ta bincika za ta samu tana samun zafi lokacin fitsari, tana samun ƙaiƙayin gaba lokaci zuwa lokaci, tana samun ciwon mara ko kuma kamawan mara lokaci zuwa lokaci, tana samun ciwon gaɓoɓi lokaci zuwa lokaci, kuma wani lokaci ƙanƙanan abu yakan sa bakin ta ya dinga cika da yawo, shine nausea. Sign ne na infection. To da kan ta tafasa ganyen mangoro, ai sauran tafasa kankana, tafannuwa, tsamiya, ta shashi kawai ya ishe ta da ikon Allah. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am.
Tambaya na shine, da Allah kana da ko website za mu samu soft copy na littattafanka?
Wallahi babu. Amma za a samu insha Allah. In Allah ya yarda.
An ce ban da face mask da kuma an ce ban da face mask da social distance da kuma wani hanya mutum zai bi ya kare kanshi daga corona.
To, wallahi issue na corona, salamu alaikum. Kuna ji na? Likitocin addini ba su da saɓani da likitoci na zamani. Saɓaninmu da su guda ɗaya shine su kalli wata cuta su ce ba ta da magani. Mu kuma annabi ya ce babu ciwo sai da Allah ya saukar da magani. Amma duk abin da za su ce a yi a bari, wanda bai ci karo da shari'a ba, gaskiya mun musu mubaya'a muna tare da su. Dan musulunci addinin wayayye ne ba ba ƙauye ba. Yanzu ba magana na ciwo muke yi ba, ba ni da lab, amma in aka zo da cuta sai in ce a je asibiti a gwada. In an zo da result ɗin ba asibiti suka zo da shi ba, sai in ce ni in yi bayani a kai. Kun ga muna tafiya tare kenan. Shi yasa ƙasan da suka ci gaba, ina yawan maimaitawa, ko gwamnatin Najeriya da shugabannin Najeriya da su yi fushi su yi koyi da su. Akwai ƙasashen da na sani a duniya, a ƙasashen Larabawa, duk rana irin ta Juma'a za a kira mutane guda uku. Za a kira likitan asibiti, likitan musulunci, likitan gargajiya. Za a yi dialogue da su. Sai a ɗauko ciwon hawan jini, sai a ce wa likitan asibiti menene maganin, sai a ɗauko likitan gargajiya, sai a ce me kuke bayarwa in mutum ya kamu da cutar hawan jini? Sai su ce muna ba da kaza, muna ba da kaza, amma in ya gagara sai mu ce a je asibiti. Shi kuma likitan asibiti zai ce to mu muna cewa a ci kaza a bar kaza, in ya gagara mu kuma mun san ya fita a layin mu, sai mu ce a je asibitin da ya fi kowane asibiti, shine asibitin Annabi Muhammad. To yanzu kun ga daga gargajiya an je asibiti, daga asibiti an je. Yanzu shi malamin likitan musulunci abu uku zai yi fa. Na farko zai yi nasiha, na biyu zai yi da'awa, na uku kuma zai ba da addu'a, na huɗu zai ba da magani. Yanzu misali, akwai maganin da na sani, in a nan wajen akwai mutumin da sai da glass yake amfani, ana ɗiga maka maganin yanzu za ka warke. A tura. A motanka a gaban dashboard akwai leda na magani, ka zo da shi.
Ya zo da
Ina cin mota.
A to ku je ku zo da shi.
Lokaci ya
A lokaci ya gure?
Sai dai gobe.
Halas, Allah ya sa dace. So wannan maganin akwai haƙuri, man cewa ne wallahi yana hannuna na mance da shi. Wato maganin wani malami ne, kuna ji? Sunansa Sheikh Ibrahim Al-Musa, a Saudiya yake. Gwamnatin Saudiya saboda alkhairinsa sai da ta ƙarfafa shi, sabanin Najeriya.
Akwai wani malami da muka yi hirarsa da Sheikh Kabir Gombe. Yana wani gari ne ana ce magarin Shamiliya. Malam Kabir Gombe muke hira da shi yake gaya mu. Sai wannan abin ya faru da shi, muka haɗu da shi, na je Manara TV muke magana baki da baki da shi, shugaban majalisar malamai na Kaduna. Mahaifiyarsa ta kai shekara 4 zuwa 5 tana zaune ta yi paralyze. Duk maganin da ya kamata an yi, sai aka ba da shawara a kai ta ƙasar waje Saudiya ta yi umra a mata magani. Wala aka ce da aka je ya tsanta ma hannun ya makale da ƙyar aka buɗe. Sun je asibiti, sai likita a Saudi German sai ya ce ba abin da zai iya mata saboda ciwon ya wuce shekarun da ya kamata a kula da shi. Ma shawaran da yake bayarwa paracetamol kawai zai bata ta je ta yi haƙuri. An ɗauko ta a mota, taxi ɗin da suka shiga, direban taxi ɗin ya ga yanayin yadda take, sai ce daga wani ƙasa kuke? Ce daga Najeriya. Ya ce ku ƙasan ku babu masu maganin musulunci ne? Ya ce akwai. Me yasa ba ku kai ta ba? Ya ce kawai Allah ne bai kaddara za mu kai ta ba. Ya ce to a nan ƙasan akwai wanda zan tura ku ku kai, in kuka kai da ikon Allah za ta warke. Suka yi jinga, ya ce abin da ya bashi riyal 200 tun daga Makka ya ɗauko su ya zo Jidda, hanyar da za ka je ka wuce ka tafi Madina ta nan garin yake. Ya ce tsakanin wajen da Jidda is almost 35 kilometers. 300 riyal ya ce bashi. Kun san abin da malamin ya mata? Da ya je abu biyu ya mata, ya mata nasiha, ya mata mukhayyal. Abin da ya ɗauka ya bata shi ma paracetamol bayan ya mata wa'in abubuwan. Wallahi malamin ya ce mahaifiyarsa sun dawo yau, washe gari ya taɓa ta, tace hannunta na ji, maganan da muke ya ce tana shara. Allah ya warkar da ita.
Akwai tambayoyin rubuce.
A gurguje, wannan maganin da nake faɗa, ko kunne ne mutum baya ji a yanzu kana ɗiga mutum Allah yake buɗe masa. Tai.
Tambaya ta farko, wato yaro ne baya wa'innan abubuwan. Na farko bai zama, na biyu bai tafiya, na uku bai rarrafe, na huɗu kuma bai magana, amma ba faɗi shekarun yaron ba.
Irin waɗannan yara idan an same su, shawarin da muke bayarwa shine baka hukunci akan jinyar da baka gani ba a musulunci. Dalili kan haka shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an bashi labarin wani bai da lafiya, manzon Allah ya ce a kawo shi. Annabi yana ganin sa ya tambaye shi, ya bashi amsa, ya bashi magani, ya warke. Saboda shawari shine irin waɗannan yaran a gansu a yi tambayi iyayen da suka haife su tarihin jinyan da daɗewan jinyan da abubuwan da ya faru, shine zai taimaka ma likita ya ba da shawara. Amma ka kawai a gaya ma magana ka ba da amsa an sake layi, ya zama ba shari'a da sunna ake karantarwa ba. Allah ya sa mu dace.
Amin. Sai budurwar da ba ta haila.
Ita wannan cutar sanyi ne direct.
Sai lafsari, me yake ɗinsa?
Me lafsari?
Haka Leprosy.
Leprosy. Leprosy.
Shine albaras. Maganin da zan faɗa wahala zaki sha. Akwai Leprosy and TB Relief Center. Gaskiya tunda Netherlands suna da relief centers nasu, ban san ko nan garin kuna da shi ba, makaman Bauchi muna da shi. Ha? Gaskiya a tafi asibiti, maganin asibiti yana yi kuma ana warkewa. Amma maganin da zan faɗa a sha wahala da asa kafin a same shi ma wahala ne. 125 mil ɗinsa ya kai kusan 150 riyal, kusan naira 16,000, kuma sai ta sha kusan kwalba 35. Kuma waye zai je so mata a Saudiya? Ai kamar mai tarin fuka ne. Akwai cututtukan da in ana samun alternative a asibiti, me bukatan ba a warke ba? Halas. Allah ya warkar da mu. Na'am.
Mace ce cikinta, wato tana yaye yaron, sai rada ta yaye sai nono ya kumbure.
Shi kuma ya danganta da rashin shan da yaron yake yi. Shi ne aka ce kafin ta yaye yaron, abinda ake amfani da shi shine sai ta dinga tafasa ganyen gwanda da tafannuwa tana sha. Rashin shan ne ya jawo mata wannan. Kuma matakin da ake aika man sabaya ne. Yanzu kun ga wannan darasin ba naku ba ne, na mata ne. Kun ga sabaya, duk matan da take shan sabaya nonanta ba zai lalace ba kuma jikinta ba zai sake ba. Duk matan da take shan sabaya Nononta ba zai zube ba, jikinta ba zai sake ba. Kullum zaka ga matanka kamar yadda ka aure ta tana budurwa. Sabaya. Sabaya, mukawana ɗin da suke cikin sabaya, na farko akwai alkama. Concoction ne ake haɗa su. Gaskiya yana da kyau ko namiji in yana sha ba, wanda yake da matsala na ɗaukewar sha'awa ko ƙarancin mani, yana da kyau. Yana da kyau sosai da in namiji yana shan sa, yadda ka sa masa transfer a Abuja yana bila, haka za ga jikinsa yana kyau. Allah ya fi mana.